Abi liman ko a canja masallaci, abi MA Bauchi ko abi ‘yan ruɗu, APC jam'iyyar mu talakawa. A taƙaice sunana Yusuf Dauda, ni asalin ɗan ƙauyen Burku ne, kamar yadda aka fi sani na da Yusuf Burku, a ƙaramar hukumar Ganjuwa, gundumar Zara kenan, a Miya ta Gabas. An haife ni a ƙauyen Burku, na yi secondary school daga junior a Miya kenan, na yi a Ningi na SSCE na kenan. Then na gama health technology na a Ningi tun daga matakin EHA har zuwa HND. Then yanzu haka ina rayuwa a garin Miya da iyalai da kuma dai 'ya'ya wadda suke maza da mata. Alhamdulillah.
Masha Allah. To, an fi sanin Yusuf Burku ta ɓangaren abin da ya shafi harkokin waƙa. To, amma kafin mu je ga harkokin waƙar, ba a ɗan taɓa wasu sana'o'i ba?
To, gaskiya sana'o'i kala-kala ma gaskiyar magana. Sana'a ta farko dai ita ce sana'ar noma, wacce wannan ita muka gada a matsayinmu na mutanen karkara, kuma iyayenmu haka muka tarar da su. Sannan kuma sana'o'i, na yi sana'o'i mabambanta gaskiyar magana, ciki dai har da acaɓa. Kafin in tsinduma ko in ce kafin in sana'a ɓangaren waƙa ɗin.
Ya aka ka tsinduma cikin harkar waƙa?
To gaskiya na tsinci kaina a hidimar waƙa ne ta dalilin sauraro, yawan sauraron mawaƙa, especially mawaƙi Haruna Aliyu Ningi. Kusan yawan jin waƙoƙinsa shi ya kai ni ga sha'awar fara waƙoƙi, kuma har na fara ma dai ba tare da na san na fara ba.
To yawanci mawaƙa baya ga basira da suke da ita, in Allah ya sa suna da ita ta waƙa, amma sukan samu wasu waɗanda kamar su ne suke masu jagoranci kafin su fara harkar nan ta waƙa. Kai lokacin da ka ji cewa za ka fara, wane ne ya yi mentoring ɗinka?
To gaskiyar magana ni ban tsinci kaina irin wannan ba, ni na mentoring kaina har na fara, ni babu wanda ya taɓa guiding ɗina ga yadda ake, ga ƙa'idojinta ko wani abu makamancin haka. Gaskiya na tsinci kaina ne kawai cikin yinta.
To amma tunda ka samu kanka kana da basirin waƙa, ita waƙa tana da ƙa'idoji. Kamar waɗanda a ilimance kenan, in dai waƙa ce mai tsari. Akwai abubuwan da ake ce masu ƙafiya da su ɗango da kuma alƙalamin da shi kansa ma za ka yi amfani da shi wajen gina waƙar.
Gaskiya ne.
Shin ya aka ka san duk waɗannan abubuwan kafin ka fara, har kuma tunda ka ce ba wanda ya mentoring ɗinka?
To gaskiyar magana duka dai na fahimci waɗannan ne tun kafin in fara ita kanta waƙa ɗin. Kawai sauraro ne yasa duk na fahimci waɗannan ƙa'idojin, kuma har yau babu wanda ya taɓa ce min wai ga abun kazan da za ka yi ya saɓa kaza ko kaza da kaza, gaskiya dai har yanzu.
Da wace waƙa ma ka fara?
Eh, na fara waƙa ne da wani ɗan majalisar mu na Ganjuwa ta Yamma, wadda dattijo ne kuma ina respecting ɗinsa har gobe. In fact ma dai nakan ce masa baba ne. Shine ɗan majalisa, tsohon ɗan majalisar Ganjuwa ta Yamma, Honorable Adamu S. Noma.
Na'am, waɗanne irin nau'o'in waƙoƙi ka fi?
99 duka waƙoƙi na ma na siyasa ne.
99?
Eh, ko in ce da ɗigo tara ma.
To, tun da ka fara waƙa ne da waƙar wani ɗan majalisa na yankin ku kamar yadda ka faɗa. Shin lokacin da ka yi waƙar, wani irin karɓuwa ta samu?
Gaskiya a lokacin ba wai ta samu karɓuwa sosai ba ne, tun da haga ba a san ni ba, amma dai shi kansa alhamdulillah gaskiya ya yaba sosai, duk da ita ce waƙata ta farko, kuma lokacin na tara an yi masa waƙoƙi da yawa, amma dai ya recognizing ɗin tawa matsayin wacce ba a taɓa yi masa kamar ta ba.
Ko za ka rera mana wani baiti ko kuma amshin waƙar a ciki?
To gaskiya sai dai amshin, amma ba zan iya tuna baitocin cikinta ba. Amshin shine: ya mutan gari, ga S Noma ya fito yanzu, za mu ɗau sahu Ganjuwa, mu ba za mu kauce ba.
Tun wace shekara aka yi wannan waƙa?
2007.
Na'am. Wannan yake gwada cewa a 2007 Yusuf ya fara waƙa.
Kwarai da gaske.
Masha Allah. Ya zuwa yanzu aƙalla kayi waƙoƙi sun kai kamar guda nawa?
Kai, Ai ba zan iya predicting ba, amma dai akalla dai sun haura 100 hakan nan yanzu, kuma ba za su wuce 150 ba.
Na'am, a cikinsu wacce ce bakan damiyarka, wacce misali ita ce ta fito da kai har duniya ta san ka?
Eh, gaskiya bakan damiya ta ita ce Abu Liman.
Ya aka yi waƙar Abu Liman?
Abu Liman ko a canja masallaci, abi MA Bauchi ko abu ‘yan ruɗu, APC jam'iyyar mu talakawa. ‘Yan ruɗu, APC jam'iyyar mu talakawa.
E to yanzu na tabbata masu sauraro, musamman idan muka saurari waƙar tare da su, za su tabbatar cewa lallai kai ne ka rera wannan waƙa.
Masha Allah.
To ita wannan waƙa ta Abu Liman ko a canza masallaci, waɗanna akwai wasu alherori da ta jawo maka saboda yadda ta sanar da kai a duniya?
Gaskiya akwai alkhairori masu yawar gaske. Alkhairi na farko, sanar da ni da ta yi a duniya, wadda wannan shine mafi girman jari da ta samar mun, don ta sanadinta ne duniya ta sani. Alkhairi na biyu shine a matsayina na mutum wadda nake mutumin karkara, ta alakanta ni da gwamna, kuma gaskiya a lokacin ya mutunta ni a mutuntawa da ni kaina ban zaci irin wannan shekarun zan samu irin wannan mutuntawa a wurin babban mutum kamar haka ba. Then ta sanadinta an bani mota da wasu kuɗaɗe kuma wanda dai alhamdulillahi ba sai na ayyana su ba.
Masha Allahu. Yawanci waƙoƙin siyasa cike suke da abin da ya shafi habaici da zambo, wanda kamar su ne gishirin siyasa.
Haka ne.
Shin shi Yusuf na Burku yana Na'am.
Nakan ciza na hura. Idan buƙatar a yi zafi zambo ya kama, akan yi daidai da wadda ba zai shiga mutunci ba. Idan kuma wadda yawanci shine abin da na fi ƙwarewa, gaskiya ba sosai na cika yin zambo ba.
Na'am, kafin yin zallan yabo kawai.
Yabo haka da kuma faɗan abin da yake na gaskiyar ɗabi'a ko halayya ko abin da mutum ya aiwatar a cikin al'umma.
Kowa akwai yanayin yadda yake yin waƙoƙinsa. Wani sai ya samu karin waƙa ya rubuta baitocinsa kafin ya je, wani kuma in ya samu karin waƙa yana zuwa kawai zai rera waƙarsa a studio. Wani kuma shi sai ya je nema tukunna zai nemi karin kafin ya rera. Shi Yusuf ya ke nasu tsarin?
Mu ka san mu ƙananun mawaƙa ne gaskiya, har yanzu sai mun samar da kari kafin muke zauna mu rubuta. Ni gaskiya na fi gamsuwa da in yi rubutun waƙa, saboda na ɗauka cewa wani ilimi nake bayarwa, nakan ba da hankali na sosai, duk da tunanina ne ni kaɗai, amma nakan sanya tunanin mutane da yawa a ƙwaƙwalwata. Don haka dole duk abin da zan bayar da shi duniya ta saurara, to nakan ƙaddara cewa a fahimtar mutane da yawa ne. In har haka ne kuwa, to na yarda cewa in zauna in rubuta shine abin da ya fi dacewa.
Na'am, ya kake ka samo karin waƙa?
Ni gaskiya duk lokacin da na ji a raina zan yi wa wani waƙa, to a lokacin karin yake zuwa min.
Ya kake ka gamsu cewa eh, wannan karin ya yi maka kai kuma zai iya ɗaukar hankalin masu sauraro?
Eh, gaskiya yadda nake gamsuwa shine idan ban gamsu da kari ba, to nakan yi ƙoƙarin ƙirƙiran wani kishiyarsa. To a ciki ko ɗaya ko biyu ko uku sai in zaɓi wadda nake ganin ya fi nutsuwa a zuciyata. Aƙalla dai sai na gamsu 100% cewa wannan yayi kafin kuma in yi rubutu a kai.
Yawancin mawaƙa suna da wato nau'i-nau'i. Akwai wanda shi waƙarsa wani yana yin ta a sama, wani a ƙasa, wani a tsakiya. Shi Yusuf wani irin a wane mataki yake?
Ni ina matakin tsaka-tsaki ne.
Na'am, moderate.
Amma dai Yawwa, amma dai kuma ƙasa-ƙasan ma yana ba da ma'ana in ka ɗauki kamar ita kanta Abu Liman ɗin, kusan a ƙasa ƙasa, ba dai ƙasa can ba, amma a ƙasa.
Kwantacciyar waƙa ce.
Kwantacciyar waƙa ce.
Na'am. Wani irin mataki kake kallon waƙa?
To alhamdulillahi, gaskiyar magana, na ga ina kallon duniyar waƙa ne a matsayin wata menene, wata rayuwa mai sauƙi. Gaskiyar magana kenan, kamar irin ina shigowa, ina farawa kawai na tafi duniya ta sanni kuma na tara abun duniya. To amma dai sai na gane cewa cikin ta gwagwarmaya ne ba ɗan ƙanƙani ba. Alal misali, kaga ita kanta Abu Liman yanzu ka ɗauka 2018 na yi ta, kimanin shekara 7 kenan yanzu. In ka ɗauki ko a 2007 da na fara waƙa, kaga shekaru ne masu yawan gaske.
So wani journey ne mai wata tafiya ce mai tsayi wacce dole sai an yi haƙuri an kuma jure. Amma dai a tare da haka kuma akwai waɗanda suke da nasibi wanda suna shigowa ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba suke samun nasarori masu yawa. Amma dai gaskiya na tarar da environment ɗin waƙa a yadda nake tunaninta da kusan kaso 60 bisa 100, alhamdulillah.
Mutane da yawa suna kallon mawaƙa a matsayin wasu gurɓatattun mutane masu wato marasa tarbiyya. Shin ya kai ya kake ganin wannan zarge-zarge?
To, wannan zarge-zarge gaskiyar magana kusan adalci ne ba a yi wa mawaƙa, saboda kusan kowace al'umma akwai mutanen kirki, akwai na banza. Ba wai ina nufin zan alakanta misali da waƙa da malumta ba, amma wani lokacin ko cikin malamai za ka samu ana zargin wani kaza ko wani kaza. So cikin haka ɓangaren waƙa akwai mutanen kirki wadda 100% in ka mu'amalance su mutanen kirki ne, kamar yadda kuma a cikinsu ana samun gurɓatattu. Don haka adalci ne shine cikin mawaƙa akwai mutanen kirki kuma akwai akasinsu.
Amma wasu wa suke rinjayar wasu?
To, gaskiyar magana ni dai waɗanda na mu'amalanta gaskiya mutanen kirki sun rinjayi na banza da kusan kaso mafi tsoka ma. Wannan shine.
Yanzu ina Yusuf yake so ya je, misali wani mataki yake so ya taka a duniyar waƙa?
To, ni alhamdulillahi ba ni da wani buri gaskiyar magana, ko haka Allah ya bar ni na gode masa gaskiyar magana, saboda ni mutum ne kamar da na ce ma mutumin karkara wadda ban zaci rayuwata za ta kai irin wannan matakin ba. So sanyawa a zuciyata kamar wani buri ma sama da yadda yanzu nake kamar butulci ne ma Allah. So alhamdulillah, amma in kuma Allah ya ɗaukaka mu sama da haka to muna so, alhamdulillah.
Ka ce Haruna Aliyu Ningi, mawaƙin PDP, yana daga cikin mutanen da suka kwaɗaitar maka da waƙa saboda wato ka tasirantu da su musamman wajen sauraro. Shin baka da burin ka taka matakinsa, ko kuma akwai wasu waɗanda bayan shi ƙila daga baya da ka shigo kake ganin ya kamata ka taka matakin su?
To, gaskiyar magana kaiwa matakin irin su Haruna Aliyu Ningi, to alhamdulillahi muna fata, amma gaskiyar magana kaiwa matakin su wani abu ne wanda yake ba mai sauƙi ba, amma dai kuma in Allah ya ga dama za ka iya kaiwa.
Ya kake kara kaina da masoya?
Gaskiyar magana dai wannan wani abu ne wanda yake babu abin da za mu ce sai dai godiya. Lallai abu ne wanda yake ba mai sauƙi ba, saboda mutum bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, zai ji Allah ya jarabce shi da son ka, zai iya ajiye dukkanin uzuri wajen baka kariya ko wani abu makamancin haka. Amma wani lokacin kai kuma yana iya samun ka a lokacin da ko kana cikin uzuri ya zama.
Me ya faranta maka rai a cikin mu'amalarka da masoya?
To, gaskiya abin da ya fi faranta mun rai, ko jiya muna tare da Umar, akwai wanda ya kawo min ziyara tun daga garinsu har ciki har da abubuwan alkhairi da ya zo min da su, wadda gaskiyar magana ba zan iya misaltawa ba. Irin waɗannan kuma ban isa in ƙirga sau nawa ba mutum zai zo ma, alhamdulillahi za ka ga cewa abubuwa da yawa ma kamar wala Allah ka fi shi, ba wai dai kana tsammanin haka ba, amma kuma za ka ga shi ne yake ƙoƙarin sai ya faranta maka rai. Kuma dai a namu matakin muna iya abin da za mu iya yi.
Wace irin rawa waƙa ta taka a cikin rayuwarka ta yau da kullum?
To, gaskiya waƙa ta taka rawa a cikin rayuwata kusan kaso 70 bisa 100. Especially yanzu zan iya cewa kusan ta ɗauke mafi yawancin rayuwar tawa. Ba wai ina nufin babu wasu tarihi da waƙa bata a wato babu wasu tarihi a cikin rayuwata bayan waƙa ba ne, a'a, amma dai da ta shigo ne kuma rawan da ta taka a ɗan ƙanƙanin lokaci, to sai ya tafi da mafiya yawan abubuwa gaskiya.
Mu koma baya, na san mawaƙa suna da farin jini musamman ta ɓangaren mata.
Gaskiya ne.
Za ku dinga cin karo da su kala-kala. Kila akwai waɗanda suke buƙatan da za a ɗan ba su dama, to da za su shigo daga ta ciki.
Gaskiya ne.
To yanzu misali idan da a ce wata za ta iya kawo application ɗinta, za a iya approving kuma in dai hankali ya zo ɗaya?
To, wannan daga Allah ne, Malam Ibrahim, ba za ka ji wannan amsar daga baki.
To waɗanne irin nau'o'in kalan abinci Yusuf ya fi ta'ammuli da su?
Shinkafa da wake da mai da yaji.
Na'am.
Na'am.
Wace kyauta ce aka taɓa maka a cikin hidimanka na waƙoƙi wanda ta fi taɓa zuciyarka?
To gaskiyar magana shine kyautar wani kuɗi da mai girma tsohon mai gidana, tsohon gwamnan jihar Bauchi MA, ya bani. Gaskiya su ne wannan kuɗin sun taɓa zuciya ta fiye da ko menene.
Na'am, amma a cikin nau'o'in kyaututtuka kuma wanne ka fi so?
Kujerar Makka.
Na'am, to daga cikin, idan za a bayyana Yusuf, misali, da wani hali kowace ɗabi'a ka fi ɗabi'antuwa da ita, wanda da an faɗi wannan ɗabi'a an san ɗabi'ar ka ce?
To gaskiya dai ɗabi'a ta mafi kusacin ɗabi'ata da za a fi, in ka faɗi waye Yusuf, kai tsaye za a ce ma shiru ne. Gaskiya wannan ita ce ɗabi'ata mafi girma.
Na'am, daga cikin waƙoƙinka ka ce kashi 70 ko 99.9 duka waƙoƙi ne na siyasa.
Gaskiya, gaskiya.
Wannan yake gwada babu wasu waƙoƙi da kake yi kamar na faɗakarwa ko na yabon fiyayyen halitta ko wani abu makamancin haka?
Eh, gaskiya na taɓa yin na faɗakarwa guda biyu. Ɗaya kuma duk da haka tana da alaƙa da siyasa, ko da shike biyun ba su da alaƙa, gaskiya suna da alaƙa ne kawai da rayuwar ƙasarmu da kuma especially yankinmu na arewa.
Kaɗan rera mana ɗaya daga ciki mana.
Ina makomar arewa, ina madafar arewa, mai dalilin arewa muna ta salwantar mu.
Na'am, ita wannan waƙar kayi ta ne ma arewa?
Ma arewa.
Menene makasudin yin ita wannan waƙa?
Eh, gaskiya shekaru kusan kashe-kashe ya daɗe yana faruwa a arewa, amma daidai lokacin da na yi wannan a 2021, lokacin matsalar kidnapping ɗin nan ya fara yin zafi, kuma Boko Haram ma har ila yau bata ƙare ba. Kusan dai ko ina a ɓangaren arewa da irin challenge ɗin da ake fuskanta, wadda kuma yana da nasaba da kashe-kashen rayuka. So wannan abun ya dame ni, kuma na ga cewa ya kamata abin da yake zuciyata ni man iya ba da guduma wajen jan hankalin al'ummata ta arewa, domin abin tsoro shine yaya magoban arewan yake in aka ci gaba da tafiya a haka.
Na'am. To banda ita ka ce akwai wata waƙa da ka rera kuma ita ma ta faɗakarwa.
Eh, wannan kuma tsadar rayuwa.
Ita Ya aka rera waƙar tsadar rayuwa?
Tsadar rayuwa ta saka kuncin rayuwa 'yan Najeriya, rabbi ka yaye damuwar ƙasata.
Masha Allah. Ita yanayin tsadar rayuwa ne ya sa ka rera ita wannan waƙa?
Kwarai da gaske, tsadar rayuwa ta abinci da kunci da aka shiga, especially shekarar da ta gabata ta 2024. Wannan ya sa na yi wannan waƙa ɗin gaskiya.
Na'am. A ganinka, waɗannan saƙonni da ka isar daga kan ita waccan waƙa ta arewa da kuma ita wannan waƙa ta tsadar rayuwa, saƙon ya isa ga inda ka yi shi?
Gaskiya ba su kai gurin da nake so su kai ba, saboda ta kai gurin waɗanda suke da daman gyarawa. Domin shi talaka ko da yaushe sai shugabanni sun gyara ko sun gyara masa, sannan shi ma yake ɗaukan hanyar gyarawa.
Menene ƙalubalen da ya hana ta isa inda ya kamata?
Eh, to ƙalubalen, to ba zan iya ce kai tsaye, amma dai daga cikin ƙalubale akwai rashin yin bidiyo, wanda kuma insha Allahu yana cikin tsari na, especially waƙar Ina Makomar Arewa, in Allah da za a yi mata bidiyo.
Generally, wani irin ƙalubale kuke fuskanta ku mawaƙa, musamman na nan jihar Bauchi?
To gaskiya generally mawaƙan jihar Bauchi abinda muke
Wanda misali yake hana waƙoƙinku fita inda ya kamata.
Gaskiya yana da nasaba da kamar manyan mu na jihar mu ba sa ba da tagomashi wa mu mawaƙanmu na jihar Bauchi, ganin cewa mutum ya samu karsashi ko ya tsaya akan kafafunsa na yadda zai bunƙasa aikace-aikacen waƙoƙinsa wadda duniya za ta saurara. So gaskiyar magana wannan kusan shine mafi girman ƙalubalenmu. Amma a tarihi jihar Bauchi tana da zakakuran mawaƙa. Kusan zan iya ce ma mawaƙan da aka fi ji da su suna ma jihar Bauchi ne asali, banda yanzu da aka samu ɗaya tilo, wato shine kamar Rara kenan, da ya yi fice, wadda zan iya ce ɗan Kano ko ɗan Katsina.
Amma dai mawaƙan siyasa jihar Bauchi, alhamdulillah, kusan muna kan gaba ne ma tun a tarihi.
To, ba a samun kyakkyawan aiki ne, wato irin wanda Kanawa ke yi, ko kuwa a'a, yanzu na yanzu basirar ce babu sosai ake fuskantar rashin fitar waƙoƙin?
Babu wannan ko ɗaya, gaskiyar magana. A kayan aiki, dukkanin kayan aiki da ake buƙata na waƙoƙin zamani, Bauchi muna da shi, muna da ƙwararrun ma'aikata da za su yi komai. In akwai ƙalubale da guda ɗaya da zan iya cewa wadda yake hana waƙoƙin mawaƙan Bauchi tafiya shine kamar industrialization, ko in ce kamar yanayin matakin Kasuwanci na Kano, kaga yana gaba da kusan kowace jiha ma a jihar a arewaci.
kasuwanci.
To wannan yana daga cikin ƙalubalen da zan iya cewa yana hana waƙoƙin mu tafiya. Kasuwanci na ko menene ma da yake tafiya a Kano, to kusan ƙalubale ne ga dukkanin sauran jihohi.
Na'am, ɗazu ka yi bayanin cewa rashin wasu jagorori wanda za su tallafa muku, wannan yake gwada cewa yanzu kamar kai misali, duk da sunan da kai a harkokin nan na waƙa, baka da wasu iyayen gida waɗanda misali za su iya wuce maka gaba su ɗauki nauyin waƙoƙin nan a fitar da su ko wani abu makamancin haka?
Gaskiya to ba za dai mu ce ba mu gode ma waɗanda suka yi a baya ba, amma zuwa yanzu gaskiya zan iya ce babu.
Na'am. Kai siyasar jam'iyya kake ko siyasar ubangida?
Gaskiya siyasar jam'iyya nake yi.
Wace ce jam'iyyar ka?
Jam'iyya ta zuwa yanzu jam'iyya ta APC ne gaskiya.
Yusuf ya taɓa yin waƙa ma fiyayyen halitta?
Ban taɓa yin waƙar fiyayyen halitta ba tabbas,
amma ana da shirin yi?
Insha Allahu, amma dai kuma babu wata waƙa ta da zan yi face na yi kirari kuma na yabe shi kafin in shiga cikin ta kacokan.
Na'am. To, na tabbata akwai masoyanka da dama waɗanda za su ce ina ma, ina ma. Misali, ina ma ka waƙe musu su shine gwaninsu. Ina ma ka waƙe musu shi su ƙara jin daɗi. Wanda su shine suke son kawai su ji an waƙe. Amma kuma kai suna son waƙoƙinka.
Manzan Allah ai uban gidanmu ne gaba ɗaya, insha Allah za a yi. Allah yadda.
Na'am, to masha Allah. Akwai tambayar da nake ma kowane mawaƙi. Musamman kamar kai da ka kasance mawaƙin siyasa. Shin yanzu duk waƙoƙin nan da kake rerawa, kana ganin babu matsala idan a ce ko bayan ranka za a iya ɗauko su a yi playing ɗinsu duniya ta ji, ba ka da wata nadama akan dukkan kalmomin da ka furta?
To gaskiyar magana, ba ma sai bayan raina ba, ko yanzu ina rayuwa ko wanda ba na son a playing ɗinsu. Wannan shi ne gaskiya.
Na'am.
Na'am.
To, wani saƙo za ka yi ma masoya a ƙarshe masu bibiyar waƙoƙinka?
Ina godiya kuma ina ba su haƙuri a matsayinsu na masoya. Wani lokacin za su ji mun faramta musu, wani lokacin kuma za su ji abun bai musu yadda suke so ba. Kuma mun san irin ƙalubalen da suke fuskanta ko a garuruwansu ko a wuraren zamansu, saboda yadda wani haka kawai yake son ka, to haka kuma wani haka kawai babu dalili shi ma za ka ji yana ƙinka. So irin wannan masoya sukan samu irin wannan ƙalubalen, a duk da kana kazan ma ai bai ma san ka ba, bai san kana yi ba, an ka kira shi baya ɗaga wayan ka ma, wani abu dai makamancin haka. So muna ba da haƙuri kuma muna godiya, kuma duk yadda masoyi yake ba abun wulaƙantawa ba ne, su sani cewa suna ranmu kamar yadda muke ransu.
Na'am, a ƙarshe ita kafar Rigar 'Yanci TV da take watsawa kai tsaye ga masoya waɗanda suke bibiya, wani irin saƙo kake da shi gare su?
To alhamdulillahi, sai dai mu ƙarfafe su da irin jajircewa da suke yi, aiki da ƙwarewa da ilimi da kuma nishaɗantarwa. Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ci gaba da musu addu'a, Allah ya ƙarfafe su ya kuma ƙara inganta wannan gidajen rediyo, Allah ya ɗaukaka su matakin da ba su yi tsammani ba.